Ayyul qayyumu rabbuna mawadaci, kai kai kowa ba yi ka ba mahalicci. Karamin agaji ka bani abinci, abincin ruhi shine manzon Allah. Salati ga Mustapha maɗayanci, maɗalubu margubu kuma mai ‘yanci, kyakkyawa kintsatse kuma mai hanci, mai cire kunci shine manzon Allah. Ga ɗan gaske na gasken gaske, mai cika aike mai take, duk na jasa a duniya shine ya wanke, shine ya wanke ɗa manzon Allah. Wanda ka kama sai ya barka, wanda ka lazumta sai ya guje ka, wanda ka yi wa waƙa sai ya guje ka, sai ya guje ka, ka yi wa manzon Allah. Saki kowa, ƙyale kowa, ka kama manzon Allah. Akwai wata aya a cikin Ƙur'ani, ta firgita ni kuma ta ruɗa ni, mai saurare nutsu kuma ka ji ni, kowa zai guje ka banda manzon Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Sadaqa Allahu al-azim. Suratu Abasa, aya ta 33 da aya ta 34 da aya ta 35. Ya zan wake wanda ya guje ni, ya zan wake wanda zai kore ni, ya zan wake wanda san bai bani, mai bani ɗaya ne shine manzon Allah. Saki kowa ka ƙyale kowa ka kama manzon Allah. Ku tambaye ni ɗa mai zai bani, ku tambaye ni yaushe zai bani, ku tambaye ni ko kawai ya bani. Kitabu da sunna tuntuni ai ya bani ɗa manzon Allah. Tabbas ya ba mu, babu magana wani ƙato, magana Allah, magana annabi ta ishe mu. Yadda zan tuba ya yi mun bayani, yadda zan yi sallah ya yi mun bayani, yadda zan yi tsarki ya yi mun bayani, yadda zan yi azumi ya yi mun bayani, sidi manzon Allah. Dukan bayani rabbuna ya faɗe shi cikin ƙur'ani, kai maza dubo shi, kakkai musu da rabbul arsh, abun bi ɗaya ne shine manzon Allah. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. سورة آل عمران، آية 30 da aya ta 31. Mai addini guda ɗaya ne, mai ƙur'ani guda ɗaya ne, mai hadisi guda ɗaya ne, wane ne ne? Shi ne manzon Allah. Saki kowa, ƙyale kowa, ka kama manzon Allah.
Kwale kitabu da sunna sai manzon Allah. Maganin masifa, maganin bala'i, maganin talauci, maganin kata'i, maganin zindiƙai, fajirai na ce i, maganin 'yan shirka shine manzon Allah. Na yi kira ko da wanda zai tanka mun, na kama Habibi Mustapha ya tsaya mun, kai da kace na ɓata zo amsa mun, akwai tamkar ɗaha ne manzon Allah. Saki kowa.
Taho a hankali kaji.
Kowa ka kama manzon Allah.
Wannan tambaya tana da matuƙar haɗari. Ce maka aka akwai tamkar Muhammadu Rasulullah, in amsar ka akasinta e ne, sunan ka gawa.
Bayan Allah, dan Allah ku ji ni, ku ajiye komai ku kama ɗan Adnani, ku ture komai ku kama mai Ƙur'ani, idan muka bi shi to mun bi Allah jalla. Na tuna hadisin da ɗaha ya yi bayani akan abun koyi, kowa ya ji ni, abun bi nawa ne zan yi bayani, ba bayani na bane daga manzon Allah.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a hadisin Bukhari da Muslim: alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin, addu alaiha bin nawajis. Sadaqa rasulul karim. Bayan ka bi Allah da manzon Allah, wanda ibiyo shi ne na uku bayan shi ba ƙari, su ne sahabban manzon Allah. Su ma suna ƙoƙari ne, suna la'akari da irin abin da manzon Allah ya faɗa, shi yasa ya ce a bi su. Sun bi Allah, mun bi su, to kaiwa ka bi? Ashe babu wani ƙato da za a ƙara wa biyayya a cikin faɗansa shi kaɗai. Lallai ne abu Allah da manzon Allah, magana ta ƙare.
Saki kowa, ƙyale kowa, ka kama manzon Allah. Saki kowa, ka ƙyale kowa, ka kama manzon Allah.
Mun saki kowa mun kama manzon Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.